Ofishin shugaban ma'aikata na tarayya dai ne ya tsara aikin gudanar da tantance dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke kan manhajar biyan albashi ta IPPIS da ke aiki a faɗin tarayyar ƙasar nan. Shiga ta kawo ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a jihar Zamfara, ciki kuwa har da na hukumar talabijin ta ƙasa. Aikin tantancewar wanda ke gudana a harabar ofishin ma'aikatar ayyuka ta tarayya da ke kan titin Sokoto a nan Gusau na buƙatar kowane ma'aikaci ya je da takardun ɗaukarsa na ainihi da na ƙarin girma da kuma na kammala karatu da dai sauransu. Manajan sashen labarai da al'amarin yau da kullum Mudena David Yilwatda da takwaransa Sanusi Haya Gusau na cikin rukunin farko na ma'aikatan NTA da kwamitin ya tantance.
Da suka yi shirin abin nan ya yi kyau sosai, saboda idan ka riga ka sa su particulars naka, su certificates naka da sauransu daidai, baya ɗauka lokaci sai ka gan sun gama da sauransu, kuma sun organizing kansu da kyau.
Duk da yana ɗan wahala, saboda takardun da aka cewa wata takarda ta shekara 30 ba ɗaya, wata ta shekara 30 da wani abu ce, duk sai ka kawo su. To kaga in ba ta mai kyau ba, to sai an sha. Ni kan gaskiya na kusa sati ina biɗar nawa, amma na samu kuma Allah taimaka na yi na ƙare.
Su ma wasu daga cikin ma'aikatan da kwamitin ya tantance daga NTA Gusau da NTA Ƙauran Namoda sun yi tsokaci game da yadda suka ga wannan aiki.
Ba wani aiki mai wahala ba ne, saboda dama kamin a yi an yi mutane bayanin da mi ake buƙata su taho da su wurin tantancewa din, kuma galibi mutane suna da wannan takardun da ake buƙata.
Kamar yadda muka yi tsammani ba cewa zai yi wahala, tunda an ka sa ranar za a yi, kowa hankali ne ya tashi ya ɗauka wani abun tada hankali. To amma da muka zo sai muka ga abun to ya ma fi komi sauƙi.
Kuma abun yana da sha'awa. So sha'awa shine ya sa mutum ya samu nutsuwa na ya nemo takardun shi da ko da suna nan ma ba sa wurin da ya kamata suna nan.
Idan sun ga kana da matsaloli, za su baka shawara ka je ka gyara. Saboda haka aikin su ya yi kyau, alhamdulillah.
Shugaban ƙungiyar NUJ reshen gidan talabijin ta ƙasa da ke nan Gusau, Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, da takwaransa na Ratawu Mubarak Lawal sun danganta fitowar ma'aikata wajen aikin da kuma gudanar da shi yadda ya kamata ga faɗakar da su da aka yi kamar yadda ya dace kamin soma wannan aiki.
Aikin akwai wuya a wani gefe, idan musamman idan baka da wasu daga cikin wasu takardun da ake buƙata, domin suna yin tsaye su tabbatar cewa duk abin da ake buƙata sai ka kawo shi.
Ya kamata a ce an ƙara albashin ma'aikata, don shi zai ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su yi aiki yadda ya kamata.
Ɗaya daga cikin jagororin da ke gudanar da aikin ya bayyana gamsuwa kan yadda ma'aikatan gwamnatin tarayyar suka fito wajen wannan aiki da ya ce yana da matuƙar muhimmanci ga tabbatar da sahihanci da kuma daidaita alƙaluma kan bayanan da suka shafi kowane ma'aikacin gwamnatin tarayya da ke kan manhajar albashi ta IPPIS. Ya kira ga ma'aikatan da ba su bayyana wurin tantancewar ba da su hanzarta yin hakan don kauce ma samun matsala ga biyan su albashi. An dai shata wannan aiki zai ci gaba da gudana a jihar Zamfara har zuwa ranar 20 ga wannan wata na Mayu da muke ciki. Jamilu Ibrahim Gusau.